يعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu masu albarka, mun sake dawowa domin tunasar da junanmu dangane da al'amarin wannan addini mai alfarma wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya zama shine addininsa, da kuma babu wani uzuri ga wanda wato ainihin ya rasa riko da wannan addini, musamman in ya zama yana sane, wato yana sane cewa haka annabi ya zo da shi, shi kuma ya gaban kansa, ko daɗi ko ƙari ko canzawa. To mun yi bayani a lokacin da muka yi zaman Gadir a nan cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya ayyana khalifa na farko Imamu Ali alaihi salam da kuma sauran waɗanda za su biyo bayansa guda 11. Banda haka nan kuma mun yi bayani akan yadda aka yi shi Idil Ghadir ɗin, da yadda aka ayoyi suka sauka na umarni da isar da saƙo, da kuma wato ainihin karɓan mubaya'a manzon Allah ga dukkan al'ummar da suka taru a wannan dandazon al'ummar da suka taru a wannan wuri. Kuma alhamdulillahi gwargwado mun ɗan yi ƙoƙari mai nuni bisa ga masadir ko kuma littattafai waɗanda al'ummar mu suka sani, kuma zai zama cikin kwanciyar hankali sun iya samu sun yi bincike, su ga abin da muka gani, su ji abin da muka ji, domin a samu a gudu tare a tsira tare. Ba tone-tone ne muke na tonon asiri ko cin zarafi ko ganin bayan wani ko kuma wato ainihin nuna kasawar wani, ba shi muke magana akai ba. Wannan ba wannan magana ce ta haɗa mu a nan ba. Abinda muke magana akai shine cewa annabi ya zo da saƙo daga wurin Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah ta'ala ya riga ya ayyana cewa shi kaɗai ne saƙon da zai karɓa. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda ya wani addinin da ba na musulunci ba, Allah baya buƙata. Haka kuma yake cewa abin nan, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, shine ya aiko manzansa da addini na shiriya da addini na gaskiya. To wannan addini na gaskiya ba za a iya boyo, kullun yana nan. Addinin gaskiya kullun yana nan. Khususan mun yi magana akan cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama a cikin ingantattun hadisai da ba a musu ba a inkari cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya zama ƙarshen zancensa a duniya shine la ilaha illallah, ma'ana ya cika da kalmar shahada, to dan aljanna ne. A cikin wannan hadisi za mu ga annabi ya yi dalaki ko wato ma'ana ko menene aikin mutum, me yake aikatawa, menene kudurinsa da itikadinsa, menene fahimtarsa, yana yin wani yana barin wani ne, yana yin abin da ya ga dama ne, ya birkita ne, ya hautsina ne, oho dai wannan dai kalma dai in ya faɗa to shikenan magana ta ƙare, zai shiga aljanna. Kamar yadda yake in ya faɗe ta jininsa da mutuncinsa duk sun karu. Man qala la ilaha illallah asmad minni dima'ahum, ko umirtu an uqatila nas yaqulu la ilaha illallah fa idza qaluha asmad minni dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqi al-islam. In mutane suka ce la ilaha illallah, jininsu da mutuncinsu da dukiyoyinsu sun samu kariya, ko ma me suke yi jininsu ya karu saboda wannan kalma da suka faɗa. To kar mu manta kuma har wa yau manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana yin magana ne wato ainihin daidai da mustawa da matsayi na mutane, wato kaman malami, shi manzo Allah malami ne da yake yana cewa inna ma bu'ithtu mu'alliman, an aiko ni a matsayin malami. Malami yakan yi tadarruj, abin da ake cewa tadarruj, wato yakan karanta da mutane daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, kamar yadda akan karantar da yara babbaku, tun ana karanta da baki har a zo a daura musu babbaku, har a yi wasula, har a yi tattashiya, har a zo a mutum ya iya haɗa jumla ya karatu, har kuma a sauke karatun Alƙur'ani.
A yi ido a ciki, sannan kuma a zo a fara karatun littafi. Shi ma haka nan, shi ma daga wannan littafi zuwa wannan zuwa wannan, haka manzon Allah ke karantar da al'umma. In ya zo, ba wanda zai iya ɗaukar ilimin manzon Allah baki ɗaya lokaci guda, ce mashi abinda manzon Allah ya gaya ma mutane duk sai su iya ganewa kuma su ɗauka su aikata, ba zai yiwu ba. Ana tadarruji ne. Shi kansa alƙur'anin haka da haka yake. Za ga wata aya ta share wata, da ana aiki da wannan aya, amma yanzu an ɗauke hukuncin an mai gurbinta da wani saboda yanayi. Yanayi daidai wani lokacin haka ya buƙata, amma yanzu kuma yanayi ya canza, saboda haka an canza hukunci, ko an canza hukuncin ayan, ko an canza karatun ma, ko an share ayan ma an mai gurbinta da wata, ko kuma ga ayan amma ba a aiki da hukuncin ta yanzu wannan ayan ake aiki da shi, ana ce mashi nasikh wal mansukh. Shi ma a hadisi haka nan, a hadisai ma akwai nasikh wal mansukh, akwai hadisi wanda ke share wani. Wannan shine wannan kalmar la ilaha illallah da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya faɗi la ilaha illallah zai shiga aljanna. Kaga wato ba tare da la'akari da menene aikinsa ba. Wannan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa ne yana kwadaitar da dukkan al'umma su kwantar da hankalinsu, su samu natsuwa, wanda yake tare da su yana renon imanin su, su samu natsuwa ga wannan. Amma gab da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama zai bar duniya, tafiya ta yi tafiya, hatta shi kan shi ayyana halifanci da ma yin aikin haji duk an bar shi sai ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba a yi farkon rayuwa saboda sun saba da hajin jahiliya, ana yin hajin a lokacin jahiliya, ana yin haji wanda ake tsirara, maza suna yi tsirara, mata suna yi da dare. Haka gashi nan abin nan, mutum ya arka ko ya wasu kaya yayi, ko ya haya, ko kuma baya da ɗayan biyun yayi tsirara. Sun saba da irin wannan nau'in hajji. Manzo Allah ya zo musu da yadda ake yin aikin hajji. Haka kuma jagoranci, mutane da suke zaune kara zube za a ce, sai kabilanci. Kowace kabila shugaban kabilan shine shugaban al'umma din, shugaban kabila shine shugaban al'umma. Saboda haka sai waccan kabilan hukuncin ta ya bambanta da na waccan. Shi ba ma wuya yanzu kaji an kafsa fada tsakanin wannan kabila da wannan, saboda maslaha ta bambanta tsakanin waccan kabila da waccan kabila, ko al'adar wa'annan da al'adan wa'annan. To amma da yake ana tafiya tunani na balaga, ana tafiya tunani na balaga, ana tafiya mutane na ƙara idraki, suna ƙara ganewa. Saboda haka da aka kai wata marhala sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ke cewa sataftariqu ummati ila 73 firqa. Hadisi dogo ya fara da cewa iftaraqat al-yahudu ila 73 firqa واختلفت النصارى إلى 72 فرقة واستفترق أمتي إلى 70 ko 71 firqa. Hadisin ya dan kwanta mana kaɗan, amma ina kyautar haka mazmunin hadisin yake.